Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan abin da ya faru yanzu yanzu nan ba da jimawa ba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni da buɗe bodoji na Najeriya da Nijar. Dukan wata iyaka ta Najeriya da Nijar wacce Najeriya ta sa aka rufe sakamakon rikicin juyin mulkin Nijar, shugaba Bola Ahmed Tinubu a ƙarshe a yau ɗin nan ya ba da umarnin a buɗe waɗannan iyakoki take a nan. Wannan ya haɗa da iyakokin sama da na ƙasa, wato zirga-zirgar jiragen sama wanda aka dakatar da Nijar ɗin da yi da ƙasashen wato ECOWAS, da kuma shige da fice na motoci da hada-hadar kuɗaɗe da dukkan wasu abubuwa da kuka sani na musayar kayayyakin masarufi tsakanin Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen ECOWAS. Ƙarshe dai Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni a janye wato waɗannan takunkumai da aka ƙaƙaba musu. Kamar yadda BBC sashen Hausa suka wallafa ba da jimawa ba cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin sake buɗe kan iyakokin ƙasar ta sama da ƙasa da jamhuriyar Nijar. Cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Ajuri a Ngelale ya fitar, ya ce shugaban ya buƙaci a buɗe iyakokin nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shine umarnin Bola Ahmed Tinubu. Buɗe bodoji, sannan yana so a yi take a nan, baya buƙatar ɓata lokaci. A taƙaice dai Bola Ahmed Tinubu ba so a bi tsarin da Najeriya take a kai. Idan doka ta shafi jin daɗin talaka, za a yi ta jan ƙafa ba a zartar ba, amma idan ta shafi biyan buƙatun gwamnati, dandanan sai ka ga an zartar da wannan doka. To amma a wannan karan Bola Ahmed Tinubu yana so a juya abin saɓanin abin da aka saba, yana so nan take a zartar da wannan doka ta buɗe iyakokin Najeriya. Wataƙila hakan baya rasa munasaba da biyan buƙatun ECOWAS da jamhuriyar Nijar ta yi. Domin a zaman da aka yi tun a baya, zaman da ECOWAS sai wanda suka ce sun cimma matsaya tsakaninsu da Nijar, Mali, Burkina Faso akan wato buɗe iyakokin ƙasar, ta bayyana cewa ƙasashen sun sassauta game da ra'ayoyinsu. Sun yarda za su biya wasu buƙatu na ƙungiyar ECOWAS waɗanda ECOWAS tana da nata maslahohin waɗanda rikicin juyin mulkin Nijar ya janyo ta samu tangarɗa da take so ta cimma. Haka zalika ƙasar Faransa tana da nata maslahohin. Amma dai gaba ɗaya maslahar inda za ku bi diddigi tana da alaƙa da maslahohi na ci gaban Faransa da yin hulɗa da waɗancan ƙasashe. Da haka dandanan an ba da umarni a buɗe waɗannan bodoji nan take. BBC suka ci gaba da cewa a sanarwar ta ƙara da cewa shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne sakamakon taron koli na ƙungiyar ECOWAS da aka gudanar a ranar 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 a birnin tarayya Abuja, inda shugabannin suka amince da ɗage takunkuman tattalin arziki da aka ƙaƙabawa wasu ƙasashen ƙungiyar, ciki har da jamhuriyar Nijar. Ana sa ran ɗage takunkumin zai rage zaman ɗarɗar da bunƙasa harkokin kasuwanci da tattalin arziki tsakanin Najeriya da ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita. A taƙaice abin da BBC suke nufi, ana sa rai wannan ɗage takunkumi zai kawo ƙarshen zaman ɗarɗar game da yiwuwar ɓarkewar yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar ko tsakanin Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasashen ECOWAS. Wannan zai kawo ƙarshen haka. Haka zalika faɗawar matsalar tattalin arziki da ko mu ce taɓarɓarewar hada-hadar tattalin arziki, alaƙa tattalin arziki tsakanin Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen ECOWAS da Nijar da Mali da Burkina Faso, ana sa rai wannan ya zo ƙarshe, abubuwa za su dawo. Wanda halin da ake ciki na matsin rayuwa a yanzu a Najeriya, ba cire tallafin man fetur ne kaɗai ya jefa waɗannan ƙasashe a cikin bala'i ba. Domin tun da aka ce an cire tallafin man fetur an faɗa matsala, amma ba a shiga gagarumin matsala ba sai bayan da aka rufe bodoji na Najeriya da Nijar. To yanzu an buɗe, walwala za ta dawo, hada-hada za ta koma kamar yadda take. Insha Allahu ta'ala ana sa ran samun sassauci na hauhawar kayayyakin masarufi. BBC suka ci gaba da cewa umarnin da shugaba Tinubu ya bayar ya ƙunshi matakai daban-daban da nufin maido da alaƙar da ke tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. Daga cikin takunkuman da aka ɗage sun haɗa da buɗe iyakokin ƙasa da na sama tsakanin ƙasashen biyu, da kuma na hana zirga-zirgar jiragen sama da kasuwanci da ke shiga da kuma fita daga Nijar. Haka kuma Najeriya ta sanar da ɗage takunkumin hana baiwa jamhuriyar Nijar wutar lantarki da a baya ta yi. Wannan ma na ɗaya daga cikin manya-manyan takunkumai da suka jefa Najeriya cikin matsala da yanke musu wutar lantarki, duk da yake bai taƙaita a Nijar ba, hatta na wasu jihohi na Najeriya sun faɗa matsalar wutar lantarki ta dalilin haka. Kuma kowa riga sun ce rushewar yarjejeniyar Kainji Dam tana dab da kasancewa ba don sun yadda sun maida wannan yarjejeniya, domin Nijar tana ƙoƙarin gina nata dam ɗin, wanda matuƙar sun yi haka to akwai matsala ga Najeriya. Da haka dawo da wannan hulɗa ita ma wata nasara ce babba game da tattalin arzikin ɓangaren ƙasashen guda biyu. Suka ci gaba da cewa An kuma ɗage dokar hana hada-hadar kasuwanci da hada-hadar kuɗi tsakanin Najeriya da Nijar tare da riƙe kadarorin ƙasar Nijar da aka yi a da ke babban bankin ECOWAS da kuma bankunan kasuwanci, a cewar sanarwar. Bugu da ƙari, umarnin na shugaba Tinubu ya ƙunshi ɗage dokar hana zirga-zirga da aka sanya wa jami'an gwamnati da 'yan uwansu daga Nijar. Wannan matakin na nuni da aniyar yin hulɗar diplomasiya da inganta hulɗar lumana a yankin ECOWAS. Haka kuma matakin ɗage takunkumin kuɗi da tattalin arziki da aka ƙaƙabawa jamhuriyar Gini ya nuna goyon bayan Najeriya ga ƙoƙarin daidaitawa da dawo da zaman lafiya a yankin. Sanarwar ta jaddada muhimmancin waɗannan ayyuka wajen inganta haɗin kai da haɗin gwiwa a yankuna. Ana sa ran ɗage takunkumin da aka ƙaƙabawa ƙasashen Nijar da Gini zai taimaka wajen dawo da harkokin tattalin arziki yadda ya kamata da kuma samar da zaman lafiya da ci gaban yankin ECOWAS gabaki ɗaya. Haka BBC sashen Hausa suka wallafa wannan labari mai daɗin ji. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya zama ƙarshen tashin hankali tsakanin Najeriya da Nijar, ya kuma zama sila ta yayi hukunci da matsin rayuwa da al'umma take ciki. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika buɗe waɗannan iyakoki da Najeriya ta yi baya rasa alaƙa da cimma yarjejeniya akan su saki Bazoum, wanda a wancan zaman dama ambaci wannan gwamnatin sojin Nijar za su saki Bazoum da wasu buƙatu da suke so ECOWAS take so a biya mata, su za su biya musu nasu buƙatun. To a yau ɗin nan wani rahoto ya fito da dumadumin sa inda DW sashen Hausa suka buga labari cewa gwamnatin sojin Nijar, da ke labari da aka nakalto daga jaridar Daily Trust kamar da za mu ji, gwamnatin sojin Nijar ta ci alwashi akwai raɗe-raɗin cewa za su saki Muhammad Bazoum, kamar da muka ci karo da wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 4 na DW Hausa.
Da alama janye takunkumi da aka yi wa Nijar ya faranta wa su Janar Tchiani, sakamakon wani labari mai tushe na yiwuwar sako tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da matarsa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta Najeriya ta rawaito, wacce ita ma ta ce ta samo labarin ne daga jaridar L'Enquêteur ta Nijar. Wannan kuwa biyo bayan janye takunkumin da ECOWAS ta kakaba wa Nijar tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Bazoum ɗin a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. To sai dai kamar yadda jaridar ta Daily Trust ta rawaito, babban abin damuwa ga sojojin shine na kafewar Bazoum ɗin kai da fata cewa shi lalle ba zai tafi kowace ƙasa ba domin samun mafakar siyasa. Akalla watanni sama da 7 ne yanzu haka aka kwashe ana tsare da hambararren shugaban ƙasar da mai ɗakinsa, duk kuwa da barazanar kai hari da kakaba takunkumi da ƙungiyar ECOWAS da wasu manyan ƙasashen duniya suka yi wa sojojin domin tilasta musu sakin Bazoum ɗin, amma suka ƙi shi. To wai mashin ko a ka'ida tsawon wani irin lokaci ne ya kamata a share ana tsare da shugaban da aka yi wa juyin mulki kafin a sake shi? Wannan ita ce tambayar da DW Hausa ta miƙa ga Maman Biniya Yakubu Awashe, mai fashin baki kan al'amuran siyasar ƙasashen duniya, wanda ya ce a kimiyyance babu wani takamaiman lokaci da aka ware domin sakin shugaban da aka yi wa juyin mulki.
Juyin mulki dai wani abu ne da ke zauwa haka kawai, kenan dai babu wani lokaci da za a ce sai ya cika sannan za a saki shugaban ƙasar da aka yi wa juyin mulki. A wasu lokuta ai kashe shugaban ƙasar ma ake yi. Zance mafi inganci shine lokacin da za a saki shugaban ƙasar da aka yi wa juyin mulki ya danganta da halin da ake ciki da kuma abubuwan da suka faru yayin shi kanshi juyin mulkin. Amma wai a ce ga iya lokacin da za a kwashe kafin a saki shugaban ƙasar da aka kifar Bazoum misali, har yanzu a sani na dai babu wata kimiyya da ta ƙayyade lokaci kamar irin wannan. Zaman Bazoum a gida Nijar baya da wata illa. Hasali ma ƙungiyar ECOWAS da ƙasar Faransa su ne suke son sai Bazoum ya fita ƙasar waje. Kuma zaman Bazoum a nan gida Nijar ya fi kwanciyar hankali da kuma tsaro ga shi kanshi Bazoum ɗin.
Tuni wannan labari ya fara haifar da muhawara da bayyana ra'ayi mabambanta a ciki da wajen ƙasar, yayin da wasu ke fatan ganin tabbatuwar hakan, wasu kuwa aka san hakan suke fata. Ga kuma ra'ayoyin wasu da suka bayyana wa DW Hausa.
Shirin sakin tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da sojojin da suka yi juyin mulki za su yi hakan abu ne mai kyau. Ganin yadda suka kwashe tsawon watanni sama da 7 suna tsare da shi. Muna fatan wannan sakin da za su mushi ya kawo ƙarshen cece-kucen da ake yi tsakanin gwamnatin da ma magoya bayansa.
A ra'ayina, matsayin ɗan Nijar mazaunan Damagaram, bana goyon bayan sojoji su saki Bazoum, su ci gaba da riƙe shi har zuwa tsawon wani lokaci. Ni ina ganin hakan aka ce a sake shi ai yayi gaugawa a ce a yanzu an saki Bazoum.
Wannan abu ne mai kyau kuma tabbaci ne na bai da laihi, kuma muna farin ciki, muna son wannan abu ya tabbata.
To ni dai ra'ayina fi sabilillahi, in dai daga ni ne, bai dace a saki Bazoum ba. Saboda yana cikin shugaba na ɗaya wanda suka ɓata Nijar. Ya kamata abin da ya shibka ya girbe shi, saboda ya ƙunta ma 'yan Nijar fiye da kowa ke tsammani.
A matsayina na ɗan ƙasa da na ji wannan labari, gaskiya na ji daɗi, saboda ya kamata shi ma a matsayin shi na ɗan ƙasa, tunda abu ne na ƙasa, a mishi adalci. In akwai abin da ake tuhumar shi da shi, to ba laifi ba ne.
To ya kamata dai su tsaya su yi nazari sosai akan al'amarin. Yanzu idan ya zama sun sake shi sun yi wuri, akalla su samu shekaru 3 zuwa 4, kai hamma lokacin da suka shirya zaɓe suka ba da kuma goyon baya 100%.
Yiwuwar sakin Bazoum, dole ne sai an saka matakan tsaro saboda yana da magoya baya. A duk lokacin da ya ce ar, to za su iya fitowa. Idan kuma an yi yarjejeniya ne cewa ba zai yi komi ba ko da ya fito, to wannan ya yi.
Yunkurin sakin shugaba Bazoum ɗin da matarsa Khadija dai na zuwa ne biyo bayan sakin ɗansa Salim tun a ranar 8 ga watan Janairun wannan shekara sakamakon shiga tsakani da ƙasar Togo ta yi, wanda da farko ya kasance a tsare da mahaifan nasa a fadar shugaban ƙasa tun bayan kifar da gwamnatin baban nasa. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.